أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 23 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 12 ga watan safar, 15 ga watan safar hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, yau za mu tashi akan suratul Ra'ad, farkon aya, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To, kafin mu ci gaba da karatu, akwai matar Malam Shaibu makocinmu, ‘yar uwarta Allah ya mata rasuwa jiya nan unguwar tamu, Allah Ubangiji ya gafarta mata. Allah sa aljanna ita ce makoma, wanda ta bari ‘ya'ya da zuriya Allah ya albarkace su. Sannan akwai Malam Naziru na Birnin Konni mai gabatarwa. Kwanakin baya ya samu karuwan haihuwa, muna fata Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin abun. Sannan kuma wannan sati da za a shiga an ce za a ɗauro masa aure, bugu da ƙari kenan. Muna fata wannan aure da zai yi Allah ya sa albarka a ciki. Allah Ubangiji ya tabbatar masa da alkhairi a ciki kuma ya ba da iko. Allah Ubangiji ya buɗa masa yadda zai riƙe iyalan da kuma sauran abubuwa. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wa ɗan uwa musulmi, a ci gaba da karatun Qur'ani mai girma, muna kan farkon suratul Ra'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce alif lam mim ra. Wato ku saurara, ye kuwa ce Allah yake so ya faɗa masa, ya faɗa mana ka sa ta asalu. To shikenan. Allah yake so ya gaya mana, yace tilka, wancan duk abin da ake karanta, wani yaro ne mai surutu a wajen nan. Tilka, wancan duk abin da ake karanta mana na alif lam mim ra yana daga cikin ayatul kitabi. Sannan duk daga Bakara zuwa Nasi da muka karanta isharatul ilaihi, sannan duka gaba ɗaya ayatul kitabi, ayoyin littafin nan ne. Sannan ita wannan sura da muka sa gaba ayatul kitabi, ayoyin littafin ne. Sannan surorin da za mu ci gaba da su daga nan har zuwa Nasi dai Allah yana mana isharar ce tilka dukkansu ayatul kitabi, ayoyin littafin nan ne alqur'ani. Duk abin da aka gaya muku ayoyi na alqur'ani. Allah ya ce wallazi unzila ilayka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abin nan da aka saukar zuwa gare ka min rabbika, daga Ubangijinka, alhaqqu shine gaskiya. Wato fa ma za ba da alhaqqi kuwa illa dalalu, ba abun da ke bayan gaskiya cikin alqur'anin nan shine gaskiya, Annabi Muhammadu. Amma takaicin abun, walakin aktharan nasi, mafi yawan mutane na duniya gaba ɗaya, la yu'minuna bihi ay bil qur'ani, ba sa imani da wannan alqur'ani, gaba suke da shi, ko sun sani ko da ba su sani ba. Sai ya ce
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لعجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
ya ce mana Allah ya ce Allahu, an ce wallazi unzila ilayka min rabbika, rabbika ɗin nan Ubangijinka nan Allah yake so ya bayyana wane ne shi.
Da kansa ya ce Allahu shine Allah, allazi wanda rafa'a as-samawati, khalaqa as-samawati wa rafa'aha, ya halicci sammai guda bakwai sannan ya ɗaukaka su a sama suka tsaya bi ghairi amadin, ba tare da ginshiki tarawnaha da kuke ganin ta ba. Wasu malamai suka ce koda da ginshikin ku ba ku ganin su. Wasu suka ce a'a, ginshikin ne babu kwata-kwata, Allah ya tsaye da ita. Ya ce ta tsaya a sama, kun fa yakunu, dole ta tsaya. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda, shi ya riƙe sama da ƙasa ya hana su motsi don kasu gushe da ku. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Summa stawa alal arshi, sannan ya daidaita kan al'arshinsa yana gudanar da mulkinsa. Yana kallon kowa a tafin hannu, yana kallon duniya a tafin, don tafin hannunsa ne. Babu abin da ya ɓuya masa. Wa sakhara shamsa, kuma shi ya hore wannan rana wal qamara da wata ali bani Adam, ga ƴaƴan annabi Adam. Suna amfani da shi amfani iri-iri, ɗan uwa musulmi. Kullum da rana da wata ya jari, kowanne yana gudu da aka ɗeba masa ne, li ajalin, ai ila ajalin musamma, zuwa ga ajalin da aka ɗeba musu. Akwai lokacin da za su gama aiki, ran da duniya ta ƙare, za a ce idan shamsu kuwirat, rana ke kin gama aiki, a kakkarya ta a jefa ta. Wa jumi'a shamsu wal qamaru, da ranan da wata a hargutsa su a tada su daga aiki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe iya ajalin da aka ɗeba musu kenan. Kuma daga nan yudabbirul amra, shi ke tsara dukkan al'amari. Yana ganin abun da ke aukuwa, yana ganin abun da ke kawowa, ya juya nan, ya juya nan, dare ya wuce ya kawo rana, rana ta wuce ya kawo dare, ruwa ya wuce a kawo rani, zafi ya wuce a kawo sanyi, ɗan uwa musulmi, tsanani ya wuce a kawo sauƙi, sauƙi ya wuce a kawo tsanani, lafiya ta wuce a kawo rashin lafiya, rashin lafiya ta wuce a kawo. Wato Allah abin da yake tsarawa kenan. Yau a talauta wannan, gobe a azurta wannan. Yudabbirul amra, shi ke tsara al'amari ko na iri. Yufassilul ayati, Allah dai yubayyinul ayati, yana bayyana muku ayoyi da dokoki daki daki, la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinuna, domin ku yi imani, ku yadda, ku aminta da gamuwa da Ubangijinku ranar tashin kiyama. Sai ya ce,
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa huwa allazi, bayan aikin da ya gaya mana ya mana yanzu, sannan kuma shine dai maddal arda, ay khalaqal arda wa maddaha, shi ya halitta ƙasa kuma ya miƙar da ita. Falantin da aka miƙar da ita muke harka a kanta. Waja'ala fiha rawasiya, sannan wa khalaqa fiha rawasiya, ya halitta duwatsu a cikinta ya kakkafe. Wato gashi nan inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fiha rawasiya, wani guri ce shamikhatin, dogayen duwatsu. Idan kaga dutse ta sama tsawonsa, to ka san ta ƙasansa. Irin waɗannan duwatsu Allah ya kafa wa wannan ƙasa, inji Allah, don kar ta burma da mu, inji Allah. Wa anhara, ya keta mata ƙoramu, ya keta musu tekuna, ya keta mata ƙananan rafi da manya, ya keta masa manyan kokuna da ƙanana. Mala ruwa yana ta gudana, ana noman rani, ana amfanuwa da shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace inna fi zalika, ai a ciki, wa min kulli samarati, haka nan ya halitto muku dukkan ƴaƴan itace da ake so, in dai a duniya ne babu abin da babu shi, inji Allah. Wa ja'ala fiha zawjayn ithnayn, ya sanya shi kowanne ma'aura guda biyu. In ka samu namiji zaka samu mace, in ka samu namiji zaka samu mace. Itatuwa masu haifuwa din, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yughshil lailan nahara, kuma shi yake ɗauko dare da kansa, an nahara ya rufe yini, inji Allah tabaraka. Shi yasa ake samun wannan canji. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abubuwan da Allah ya bayyana mana, la ayatin, akwai alamomi da ya kamata a tsaya tukun ayi tunani. Amma li qaumin, ga mutane, yatafakkaruna, masu tunani, wanda su ne wa tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Don haka mutanen kirki haka suke tunani kan halittar Allah, sai ya ƙara musu imani. Wa fil ardi qita'un.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Yace mana Wa fil ardi, haka nan a cikin ƙasa ɗinnan da kuka gani, shi ma Allah ya dasa wani abun mamaki. Qita'un, akwai yanki yanki, mutajawiratun, mai makotaka da juna. Ka je ka fara tono ko na rijiya ko ne abu ka gani, zaka ga ka fara ƙasa da muke taka wannan ka cire ta, kana wucewa ga ɗan zaka samu canjin wani yanki, ko dai ja ko dai baƙa. Kana wucewa zaka samu wata ka same ta fara, ko kuma ka same ta jazir, ko kuma ka same ta farar ƙasa. To haka kowane ɓangare in ka je shi haka Allah yake yin sa, in ka wuce iyakansa sai ka samu wani kala daban. Duk masu tonon rami ko tonon wani abu sun gasa ga sun san akwai irin wannan. Haka Allah ya yi su. Wa jannatun, da kuma gonan naki da ya muku, min a'anabin, na inabai karun kenan, wa zar'un, da shuke-shuke dai iri-iri, wa naqilun, da dibinai, dukka dangogin wayannan abubuwan itatuwan shukan nan, sinwanun akwai wanda suka yi kama da juna, wa ghairu sinwani akwai wanda ba su yi kama da juna ba. Don haka idan ka duba wasu daga korensu za a ce sun nuna. To koda sun yi kama a kore, ka je kai ka sa bakinka, ka sa ka ji. Allah ya mana wani baiwa na wani test. Idan abu mai tsami ne za ka ji shi, kuma in mai zaƙi ne ka sake sawa a wannan bakin za ka ji ya yi zaƙi, in mai ɗaci ne haka za ka ji shi, kuma a harshe guda ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, haka Allah ya yi mana abubuwa gashi nan, kowane ɗan itace ka ɗanɗana sai ya baka yanayinsa, sai ka ce wani ne. In ka sa mangwaro ka san shi, gwaiba ka sani, ayaba ka sani, ga sunan dai ƴaƴan itatuwa duk wanda ka sa sai bakinka ya ce maka wannan wani ne, ta hanyar ɗanɗano ko ma baka gan shi a ido ba. Ɗan uwa musulmi, don haka Allah ya ce yusqa, da mai ɗaci, da mai barci, da mai zaƙi, da mai wani irin yanayi da yadda kuka san ƴaƴan itatuwa. In ka gauta kuma na ta daban. Ɗan uwa musulmi, akwai mai ɗaci kuma akwai mara ɗaci. To duka dai tarkace irin wannan, inji Allah, yusqa ana shayar da su bi ma'in, da ruwa wahidin guda ɗaya ne. Ba za a ce wannan ɗaci ne da gauta ba, bari a mata ruwan ɗaci wanda zai bata ɗaci. Ba za a ce mangoro zaƙi ne, bari a masa ruwan zaƙi nasa daban ya a'a, yusqa bi ma'in wahidin, da ruwa ɗaya ake shayar da su, amma kowanne sai ya fitar da nashi ɗanɗanon daban. Mallam, ku ji hikima a wajen Allah, kuma a wajen ƴaƴan, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi darajati, muna fifita shashin su akan shashi a wajen darajoji. Ƴan uwa musulmi, kuma kowa ya san haka. Sai a tara apple, a tara mangoro irin na zamanin nan, a tara lemo, a tara ayaba, a tara abin nan, ga sunan dai abubuwa, gwaiba, a tara duk ƴaƴan itatuwa, a tara inabi, a ɗebo a kawo su aduwa. Eh malam, eh buhu guda da goruba buhu guda, ƴan uwa musulmi, su ɗinya su kanya, a tara su apple, kowanne ai tari tari, a ce to kowa ya je ya zaba. Kaga wasu ba za a ɗauke su ba. Allah ya ce mun riga mun fifita shashin su akan shashi a wajen darajoji, kun sani. Fil ukuli, wajen ci din. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan abin da Allah ya yi mana na abun al'ajib al'ajab ɗin nan, la ayatin, akwai fa alamomi da Allah ya dasa mana don mu yi tunani, amma li qaumi yaqiluna, ga mutane masu hankalta alqur'ani. Domin ba alqur'ani babu inda zaka je wannan labari. Sai ya ce
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا، أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد.
Allah ya ce ya Rasulullahi, Nabiyallahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa in ta'ajab, idan zaka yi mamaki, Wai don kana gadaran Allah ya zaɓe ka cikin duniya, ya aiko ka, ya baka duniya ka mata wa'azi, ya turo maka mala'ika, ya kawo maka alƙur'ani, ai hujja ta ƙare. Ya kamata a ƙaryata shi? To sai aka ƙaryata shi, wai sai ya tsaya kuma yana mamakin abu. Yaya irin wannan naɗi da Allah ya masa, aka turo mala'ika da littafi, ya faɗa wa mutane gashi nan, wa kazzaba bihi qaumuka. Gashi ka zon ka faɗa musu Allah ya aiko ka, amma mutanen ka sun ƙaryata. Manzon Allah ya tsaya yana mamaki, sai shi ma Allah ya yi mamakin sa. Ya ce in ta'ajab, har in za ka yi mamaki don mutanenka sun ƙaryata ka, yo ai ba shine ma abun mamaki ba annabi. Fa'ajabun, abun da yake abun mamaki, ƙauluhum, zancen su da suka yi, ni Allah na ƙago halittansu ba su, na ce in sun mutu kuma zan tada su, suka ce mini a idza kunna turaban, yanzu in mun mutu mun diddige mun zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadidi, yanzu za a iya mai da mu cikin sabuwar halitta. To ina wanda ya yi su na farko? Ai yana nan. Allah ya ce to annabi in za ka yi mamaki shine za ka yi mamaki. Ai kai ga mutum ne ɗan uwansu, don sun ƙaryata ka, mamakin da za ka kai mamaki, ni da na yi su da farko ba su na ƙago su, yanzu sun ce ba zan iya mai da su ba. Malam kun ji yadda Allah faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce ula'ika, irin waɗancan mutane ne masu irin wannan mummunan ɗabi'a, alladhina kafaru bi rabbihim, su ne waɗanda suka kafirce bi rabbihim, ay bi ayati rabbihim, ay bi kitabi rabbihim, suka kafirce wa ayoyin ubangijinsu nan, suka kafirce wa littafin ubangijinsu. Ula'ika, kan irin waɗancan mutane masu mummunan ɗabi'a da aka bayanin su yanzu, idan an ai wa ula'ika, kuma lalle su ne dai al'aghlalu fi a'naqihim yawmal qiyamati. Mai kallo du ya kalla zai ga su ne dai da ɗaurin hukuma na sarƙoƙi a cikin wuyayen su ranar kiyama. Wa ula'ika, su ne dai ashabun nari, ɗan wutan da ake labari ranar kiyama, kuma hum fiha khaliduna, an kaddara musu dawama a cikin wannan wuta har abada. Sai ya ce
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Na. Wa yasta'jilunaka, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, suna neman gaggawa a wurinka, bisayyi'ati ay bi maji'i sayyi'ati, da zuwan azaba a kansu, qabla al-hasanati, kafin su nemi abu mai kyawu na alheri ya same su. Kadi wauta da rashin hankali. To ka gaya musu wa qad khalat min qablihimul mafulatu, misalai irin wannan ai sun wuce kafin su su zo. Ba su bi yanda aka yi wa Adawa ba, ko Samudawa, ko mutanen Nuhu, ko mutanen Ibrahim, ko mutanen Lut, ko mutanen Shu'aibu ba. Ai misalai irin wannan ya wuce. Maimakon su nemi gaggawan zuwan azaba, su zo su ce maka in kana hadha huwal haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i. In dai Qur'ani nan gaskiya ne annabi Muhammadu, to Allah ya bambaro musu bala'i daga sama. To maimakon haka su ce mana in dai Qur'ani nan gaskiya ne, Allah ya shirye da mu zuwa gare shi. Ai ya fi musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka annabi Muhammadu, ka gaya musu, lazu magfiratin linnasi, ma'abocin gafara ne ga mutane, duk taɓargazan nan da suka yi su tuba Allah zai gafarta musu. Ala zulmihim, akan zaluncin su da suka yi na shirka da Allah, na kin annabi Muhammadu, na kin alqur'ani. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka fa ya rasu, ka gaya musu in dai suka ki suka game da Allah har zuwa tashin kiyama da wannan abun fa, la shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne, wanda in ya kama fa ba a kucewa, ka gaya musu. Sai ya ce
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa yaqulu alladhina kafaru, wa'anda suka kafirta ba su yadda da Allah ba shi kansa, ba su yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yadda da littafin nan da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani. Suka ce laula unzila alaihi ayatun, inda manzon na gaskiya ne da Annabi Muhammadu suke fa, suka ce mi ya hana a saukar masa ayatun mu'jiza min rabbihi, daga ubangijinsa, da za ta tabbatar da manzoncinsa kamar yadda aka yi wa sauran annabawa. Allah ce ya Rasulullahi ka gaya musu, innama kawai anta munzirun, kai mai gargaɗi ne kadai, iyaka in kai gargaɗi ka gama abin da muka saka. Wali kulli qaumin, kuma ka gaya masa dukkan mutane da aka aiko kafin kai, hadin, suna da mai shiryarwa, suna da annabin da aka turo musu. Wai ba kai ne farko ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce mana
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام.
Na'am.
وما تجيد الأرحام وما تزداد.
Imana.
وكل شيء عنده بمقدار.
Allahu Allah nan fa mai wannan bayani, wanda ya aiko manzon Allah, wanda ya saukar da wannan littafi. Ya alamu, yana sane da ma tamilu kullu unsa, abin da duk wata mace take ɗauke da shi a cikinta. Da zaran ya shiga. Kai Allah nan wa mata gidul arhamu, yana sane da abin da mahaifa take tauyewa. Ana tsammanin sa a wata 9 da ‘yan kwanaki, sai aka haife shi a wata 7. Tawaya ne, ana tsammanin sa a wata 9 da ɗan wani abu, sai shekara guda aka haife shi. Hausawa suka sa masa Shekarau. Allah bai saba haka ba. Duk inda kaji an ce Shekarau ya wuce wata 9. Duk inda kaji an ce bakwai ni ko bai kai wata 9 ba. To Allah shi ya san wannan tsari. Ya san wanda za a haife shi da ƙari, ya san wanda za a haife shi ba da ƙari ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da mahaifa take tazdadu, take ƙarawa. Wani a haifo shi dunkulallen halitta cikakke, wani a naƙasa shi. Yi ƙwarai da gaske, wani ya fito ƙafafuwa a shanye, wani ya fito babu hannun guda biyu sai a manna wani abu a nan da nan. Malam, sai Allah ya tauye abun halittar ta fito na kashishiya. Wa ma tazdadu, wani kuma sai a ƙara bayan yatsu 5 sai a manna masa ta shida. Hausawa har suna kiransa cindo. Yanzu ga yaro mai ido uku dal, lafiyayyun idanu kuma, shi ma wa ma tazdadu ne. A duniya sai ka yawo ka daɗe baka samu irin wani ido uku garal kuma lafiyayyu, kowanne yana aiki. Malam, ashe Allah shi ya san tagidul arhamu, abin da mahaifa take tauyewa, wa ma tazdadu, da abin da take karawa. Wa kullu shay'in, dukkan komi na halitta, inda hu aurin Allah bi miqdarin, yana da iya abin da aka kaddara masa. Dan uwa musulmi, Allah shi ya tsara shi yanda yake buƙata. Sai ya ce
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul ghaibi, kuma shine masanin kaf abun da yake ɓoye, abun da ɗan adam sama da ƙasa da mala'iku da aljanu ba wanda ya san shi. Wa shahadati, shi ya san abun da yake bayyane da ɗan adam da aljanu da mala'iku sun san da shi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah shi ya san wannan ɓangaren duka guda biyu. Al-kabiru, babba, laisa fawqahu shay'un. Babu wani abu sama da Allah kuma. Al-muta'al, maɗaukaki, babu wani maɗaukaki sama da Allah. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai fawa, mai rinjaye, mai ƙarfi akan bayinsa. Duk wani abu a ƙasa da Allah yake. Inji Allah ya ce
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به.
Ya ce mana
ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Shi kuma Allah yanda ya daidaita kan al'arshi yana kallon kowa, ma'ana al'arshi ya daidaita kan mulkinsa, yana kallon kowa. To sawa'un minkum, shi Allah a wajensa duk ɗaya ne a wajenku. Man asarra alqaula, akwai wanda in yayi magana ya ɓoye ta a cikin asirce yayi ta, wa man jahara bi, da wanda ya bayyana a fili, duk uwa ɗaya uba ɗaya a wajen Allah.
Wa man huwa mustaqfin bil layli, da wanda yake ɓuya a cikin dare ya je ya saba wa Allah, ko ya ɓuya cikin dare ba wanda ya gani da shi sai Allah ya tashi ya kama na filfili, duka Allah ya san su. Wa saribun bin nahari, da mai bayyanawa a rana kiri-kiri, ya wani yana jin kunyan ne a filin ma zai fito yi da bayyana aiki mummuna da bayyana aikin alheri, ko a bayyane kai to Allah ya sani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Dalilinsa
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله.
Imana.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Ai kar ku yi mamaki, ya ce lahu mu'aqibatun, shi wannan mutumin mai irin wannan mu'aqibatun yana da masu lura da shi, inji Allah, min bayni yadayhi, ta gaba gare shi, wa min khalfihi, da bayansa, ba motsin da zai yi face ana lura da shi. Kuma wannan da aka sa su lura da shi, ya hafazunahu, suna kare shi, min amrillahi, daga al'amarin Allah, daga izinin Allah. Su Allah ne ya sa su duk abin da za ka yi suna tare da kai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe kenan abu ya zama sauƙi wajen Allah. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, la yughayyiru, bai canza, ma bi qaumin, abin da ke tare da mutane na ni'ima, na jin daɗi, na lafiya, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun ɗora canza abin nan da aka musu na ni'ima da kansu da kansu. Kamar yadda muka faɗa yanzu. Yi ƙwarai da gaske. Yanzu duk ba gaban ana muna akwai wanda baya kuka da tsanani, daji ba lafiya, gari ba lafiya, hanya ba lafiya, ina za mu bi? Lokacin da za a tsaya a wazantu yayi. Eh? Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya tsaya ya bi tsarin da na sashin nan, to zan rayar da su rayuwa wacce take mai kyau, babu bacin rai. Kaga babu wannan. In ji Allah. A nan wajen ko ina ne ma yana cewa la takhlifannahum. Ya aya take a farko? Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum, ko? La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Haka Allah ya ce. Allah ya ce yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani akan tsari na, suka aikata aiki na ƙwarai daga cikin ku, suka aikata aiki na ƙwarai, la yastakhlifannahum fil ardi, za mu ba su mulki, za mu ba su kuɗi, za mu ba su lafiya, za mu ba su wadata, za mu ba su ni'ima na jin daɗi fil ardi, a nan bayan ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum kama stakhlafa alladhina min qabl, kamar yadda muka ba irin wannan abu ni'ima ga waɗanda suka wuce gabanin su, haka muka yi alƙawari. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtabalahu, kuma za mu tabbatar musu, mu tsare musu, mu kafa musu addinin sunan wanda Allah ya yarda musu. Addinin me kenan? To tun daga addinin suka karkasa shi. Ko nan aka tsaya yasa an saba wa Allah, zai sai yawo mutane bala'i. Domin ya ce wa yuzika ba'dakum yalbisa kun shi an wa yuzika ba'dakum, to asalinsa daga kungiyoyi ne dukka, da kidnapping da ɗan abin nan Boko Haram, duka daga ƙungiyoyi ne. Wanne ne ba ƙungiyoyin ba? Duka daga ƙungiyoyi ne. A ƙasar waje kuma yaƙi suke da bindiga da bindiga da jirage da jirage. Haka ake a Syria, haka ake a Yaman, haka ake a Libya, haka ake ko ina ƙasashen nan. Kuma duk asalin bala'in ƙungiyoyi ne. Allah ya faɗa idan an ɗunguma gaba ɗaya gidan nan da Annabi Ibrahim alaihi salamu ya gina shi guda ɗaya na musulunci, ana ciki an dunkula, ba abin da zai same mu, saboda Allah shi zai tare duka bayinsa ne. To amma ko ma ba a saba wa Allah ba, ba a yi zina ba, ba a yi tata ba, ba a yi gulma ba, ba a yi luwaɗi ba, raba ƙungiyoyin kaɗai ya isa bala'i.
Haka Allah ya ce, raba ƙungiyan kawai. Ya ce, wala takunu kallazina tafarraqu واختلfu min ba'di ma ja'ahum wa ulaika lahum azabun. Ko kar ku yadda ku kakkasa, ku rarraba ƙungiyoyi, ku yi ƙungiya daban-daban kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi. Su da suka yi fa azaba tun daga nan duniya ta tabbata kansu. To mu ma muna cikin ta. Muna cikin ta. Don haka sai mun koma tsarin Allah. Idan aka koma tsarin Allah, kowa zai wadata a ƙasar nan. Kowa zai wadata. Domin Allah ne ya alƙawari. Shi ku Allah in ya alƙawari da gaske ne. In kaga abun bai auku ba, kai ne ka saba. To Allah ya ce, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim. Tsoron da suke ciki za mu birkita shi ya dawo aminci. Zamu birkita shi ya dawo aminci. A iyakan tsoro mun shige shi. To ayi a kama Qur'anin nan. Don me Allah ba zai faɗa da mu ba? Yayi mu, yayi iyayenmu, yayi ƙasa, yayi abin da za mu ci, littafi guda ɗaya Alƙur'ani ya turo aka ce ba a so. Kai akwai ma wanda ya fito a ƙasar nan ya ce wanda ya riƙe Ƙur'ani kafiri ne. Shi mai Ƙur'anin Allah yana ji. Duk a ce ba tsokali Allah ba. A koma wajen Allah, in an koma wajen Allah zai yaye mana wannan bala'i kamar ƙifta ido. Kamar ƙifta ido. Allah ne fa mai kashe mutum ba kowa a wuri. Yanzu ya ce duniya duk bai son ya ga wani kafin nan da saƙon an mutu. Kun fa yakunu sai a mutum. Ƙwarai da gaske, duk bala'i yanzu Allah ya ce nan da saƙon ɗaya a ɗauke shi, wallahi ya ɗauke. Amma don me zai turo a rena shi? Don me? Alƙur'anin nan dai, akwai wanda ma suka ce in dai ka riƙe ƙur'anin nan kai kafiri ne. Kuma shi Allah yana ji. Kuma shi Allah yana ji. To kada ya ɗoro mana bala'i, Allah ubanmu ne? Ba ubanmu ba ne ai. Bai lam yalidi wa lam yulada. Shi yasa ce shi dama bai haifu ko ba haife shi ba. Kowa ya taba shi ya ci ubansa kawai. Ya kware kuwa, balle a ce ai wannan dan kanin sa ne ma fa ya walaka, a'a bai da shi wannan. To ka gani. Sosai kuwa, ya kware kuwa. Kuma kaji mutum ya shiga masallaci zai sallah sai ya karanta Alqur'ani. Kuma ya sani in bai karanta Qur'ani ba yayi sallah, bai da sallah. Abu akwai kullewan kai wallahi. To don haka mu koma ga Allah, Allah zai yaye mana wannan bala'i, ɗan uwa musulmi. Mu koma ga Allah, Allah bai canza ni'imar da yawa mutane sai in su ne da kansu suka canza. Ai Allah yana nan kan alƙawarin sa. Kuma wa ira aradallahu bi qaumin su'an. Ku sani ba, idan ba ku canza ba, idan Allah ya yi nufin tunkuɗo wa wasu jama'a su'an, ai azaban wata bala'in azaba. To sama da ƙasa, da jiragen sama, da tankoki, da sojoji, da farar hula, fala maraddala, ba wanda ya sai juyar da shi. ‘Yan uwa musulmi, komawa ga Allah shine zai taimake mu. Ah, yo, in ba koma ga Allah ba, daga cikin masu yakan abun za a samu wani ya haɗa baki da su. Ka gani? Ka gani? Amma an koma ga Allah fa, sojoji na tsoron Allah, ‘yan sanda na tsoron Allah, masu kabinan suna tsoron, farar hula na tsoron Allah. Magana ta ƙare. Shikenan. Amma in ba a koma ga Allah ba, waɗanda aka wakilta sai su haɗa kai da su. Ban ni ban taɓa ji ba dai ka, amma dai an ji ana faɗa ko? To don haka ashe kenan komawa ga Allah shi kaɗai zai tsamar da mu. Muna fata Allah ka mana haka albarka Alƙur'ani. Kuma ba ma wai na duniyan fala maradda la ba mai mai da shi ba, in an tashi kiyama ake nufi. Wa ma lahum, ba su da min dunihi koma bayan Allah min wali, wani wali. Yanzu an baro duniyan an ji wahalan da za a yi kuma an dawo lahira, yanzu kuma Allah zai nasa da kansa a samu wani wali ya ce dakata Allah. Irinsa ne wali. Allah kar ka yi wannan abu, kar ka musu. Kuna ga akwai halitta?
Na.
Allah ya ce ba su da shi. Sai ya ce,
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Huwa alladhi yurikumul barqa. Allah da yana bayyana kansa ne don a ƙara imani da shi. Shine wanda yake gwada muku albarqa, walqiya. Duk ɗa mai hankali ya san walqiya. Khawfan, kuna tsoron, don a walƙiyan nan akwai aradu a cikinta.
Ku ko ba kwa son mutuwa, aradu kuma tana kisa. Kuma sannan idan kun ga walƙiya, kuna kan hanya kuna tafiya, za ku ce mi? Ku yi sauri mu tafi ga hadiri. Akan mi? Kar ruwan nan ya buge ku ya jika ku. Tsoro dai gashi nan kala kala, inji Allah. Wa tama'a, kuma kuna masu tsammani, ina ma a ce fari ya doke ku, ko kuma an yi dogon rani ba a shuka ban yunwa ta kama mutane, da an ga ruwa nan kuma ana murna, ɗan uwa musulmi, za a samu abin da za a ci. Kai Allah dai wa yunshiqu sahaba, shi ke ƙago halittar as-sahaba, waɗannan giragizai a thiqala masu barbaran ruwa su yi nauyi su saka muku ruwa, Allah ke ƙago su. Yanzu don Allah in ya ce bana ya ɗauke kayansa, ya za a yi? To ina za ka yi ƙara? Majalisar Ɗinkin Duniya? To a bi Allah dai kaɗai wato ya mana arziki wa duniya da lahira. Sai ya ce,
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Ya ce mana,
ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
‘Yan uwa musulmi, mutanen da Allah ya halitta, ku tsaya ku ji, in ku kun rena Allah, ba kwa tsoronsa, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, wannan aradu da kuke ji tana ƙararararara, to tana yin tasbihi ne da gode ma ubangijinta. Wal mala'ikatu, mala'iku ma in ku ɗan adam kun rena Allah suna masa tasbihi da gode masa. Miye dalili? Allah ce min khifatihi, saboda tsoron Allah. Ku ko gashi Qur'ani kawai aka kawo mana faɗin uwa musulmi, yanzu ya zama jidali. Kuma kowane musulmi ya tabbata wannan Qur'ani shine aka aiko Annabi Muhammad. Ya tabbata zancen Allah sa ne. Ai zancen Allah ya wuce reni. Wa yursulu sawa'iqa, kuma Allah shi ke turo tsawa. Don ra'adu din shi kansa wasu na ce mala'ika ne, wasu ka ce a sautu sama'i. Aradu dai aradu ce. Yawwa, ko yaro ya santa. Wa yursilu sawa'iqa, shi ke aiko wannan tsawa. Sawa'iqa din wanda take kunshe da wuta. Idan yana so ya kashe ko ta bishiya kaga tana cin wuta, ba hura mata wuta aka yi ba, wannan sawa'iqa za ta buga, sai ga wuta ya tashi a bishiya ko ta kona gida. Har turawa suka gano suka yi maganin aradu. Kuna ganin an gama gida sai aka faɗa wani ƙarfe mai kallon sama haka. Kun gan shi? Eh, ai kasan Allah ya ba su ilimi su kamar kibiya. To idan an turo irinta kuma an binne a ƙasa, wannan abun zai zuƙe tsawon ya tafi da ita ƙasa. Haka turawa suka kago shi, gashi nan ana sawa a gidaje, amfaninsa kenan. ‘Yan uwa musulmi, to amma idan Allah ya ce ta yi da ƙarfen da gidan wanda ya ƙero abun ma in yana gun za ta haɗa da shi gaba ɗaya. A ina, ai ya ce, "Iza arada Allah bi qaumin su'an." In dai ya ce abun nan ya auku, ya ce sama da ƙasa gaskiya ba mai juyar da shi. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce fa yusibu biha man yasha'u. Wannan sawa'iqa din mai kashe mutane, to Allah yana samar da ita ga wanda ya ga daman ya mutu. Wahum sai gashi, ku dubi irin wannan mummunan makami. Malam, ko ba mummunan makami ba ne, wannan aradin duk wanda ta sai an yi sa'a ba a samu sauran kwarkwashin jikinsa. Amma duk da haka wahum yujadiluna fillahi, sai ga mutane ba su lura da wannan ba, suna jayayya fillahi ai fi dinillahi, a cikin addinin Allah. Wa hum yujadiluna, suna jayayya fi kitabillahi, a cikin littafin da Allah ya aiko musu. Wa huwa, shi ko Allah, shadidul mihali, mai matsananciyar azaba ne wanda in ta ɗanfare wa mutum babu mai kankare ta. Shine shadidul mihali. Sai ya ce,
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah ya ce lahu da'awatul haqqi.
In dai kira ne na gaskiya, a kira mu, mu ansa kuma mu aikatar na gaskiya, lahu na Allah ne. Lahu dinul haqqi, shine mai addini tabbatacce na gaskiya, wanda duk ya riƙe shi ne tafi aljanna. Wallazina, waɗanda, yad'una, suke bauta wa, min dunihi, koma bayansa, ko sun kwana suna bauta musu, Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su yi ansa musu da komi ba, ba za su ba su lafiya ba, ba za su ba su aljanna su kare su daga wuta ba, ba za su azurta su ba in sun talauta. Wanda yake bauta ma wanda ba Allah ba da niyan ya biya masa buƙata duniya da lahira, illa ka basidi kaffaihi, kamar wanda ya mika tafufukansa na hannu, ilal ma'i, zuwa ga ruwan da yake nesa. Mu ɗauka kana cikin garin Kaduna, ka miƙa hannayenka setin River Kaduna, ka miƙa wa ruwan River Kaduna kana gidanka. Wanda ya miƙa hannu nan da ya buluga fahu, wai ruwan River Kaduna ya taso ya shiga bakinsa. Ya ruwan zai zo. To idan an wani Allah zai iya biyan bukatan masu bautansa, to ruwan nan zai shiga bakin mutumin nan. Allah ya ce ai ka san wa ma huwa bi baligi, har abada ruwan ba zai iso bakinsa ba. Dole sai an je an ɗauki abun ɗiba, an sunkuya, an ɗebo shi a hannu, sannan isa baki ka kai shi. Amma don kai haka ka miƙa, ruwa ba zai shiga bakinka har abada. To haka wanda aka bauta wa wanda ba Allah ba, ba zai amfanar da mai bautan ba. Wa ma du'aul kafirina, kai bautan da kafirai suke yi wa gumaka ko mutane ko wani abu daban bai zamo ba illa fi dalalin, sai dai bata a cikin bata. Sai ya ce,
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Walillahi, ga Allah ne fa kadai, yasjudu man fis samawati wal ardi, haluttan da ke sama da haluttan da ke ƙasa, yasjudu ayusalli, domin Allah suke sallah. Kowace halitta Allah take yi wa sallah, kuma ɗau'an tana so, au karhan ko dole. Ɗau'an tana so, ƙi dai karhan ai dole ne ka ce kai kafiri ne ba za ka yi ba ma. To ai inuwa ka lura da ita ɗan uwa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa zilaluhum, alhali ko ba su bauta wa Allah ba, inuwoyinsu yana bauta wa Allah bil guduwi da safiya wal asali da maraice. Wanda ya ce ba zai bauta wa Allah ba, da rana ta fito ta gabar da safe, ya tittirje ya hana inuwarsa komawa yamma. Wanda ya ce ba zai bauta wa Allah ba, idan inuwa rana ta koma yamma, ya tittirje ya hana inuwarsa komawa gabar. Ba da ƙaryarsa ta ƙare kuwa. Allah ya gama da shi. In ji Allah. Ɗau'an wa karhan, dole sai an bauta wa Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Bil guduwi da safiya wal asali da maraice. Ya ce,
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Malam Musa, ka fara neman aure fa.
قل من رب السماوات والأرض قل الله.
Ya ce mana.
قل
Abin da na faɗan nan yana nan a ƙasa.
قل
Ina da masaniya. Qul afattakhadhtum.
قل أفاتخذتم من دون قل
Abba, ai na kama tashar.
أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا.
Eh mana.
قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Ai na kama tashar malam, amma gara in janye.
أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم.
Ya ce mana.
قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Amma gara in janye maka kalmar ne ma, kar uwar gida da amarya su ce mun ji a bakin malam. Ashe munafurci kana neman aure baka, a'a, da gangan nake yi. Eh? Bara dai ka koma gidan malam din. Allah ya mana agaji. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kul, ka faɗa musu da kuka ki yi wa Allah biyayya. Ya aiko annabi kuka ki, ya aiko alqur'ani, Man rabbus samawati wal ardi, man khaliqus samawati, wane ne ya halicci sammai da ƙasa da kuke amfani da shi? Qul, ko su ba da ansa ko kasu bayar, annabi ka ce Allahu, Allah ne. Yace qul afattakastum min dunihi, to kun san haka kuma za ku riki koma bayan Allah auliya a matsayin abubuwan bauta? Shine auliya anan kuma ga wanda yayi abu daban, wanda kuke bautawa daban. Ɗan uwa musulmi, waɗanda kuke bauta musu nan la yamlikuna li anfusihim naf'an, su kansu ba za su iya jawo wa kansu amfani ba, ko za su iya? Wala barran, ba za su iya tunkuɗe wa kansu cuta in Allah ya manna su musu ba, ko za su iya? To don me za ku yi ziki kuma bayan Allah ga wanda ya aiki? Allah ya ce kul, annabi ka gaya musu, hal yastawil a'ma wal basiru, da kafiri da musulmi ɗaya ne? Da mai imani da marar imani ɗaya ne? Shine Allah ya isti'ara anan, a'ama kafiri, albasiru mai gani musulmi. Am hal tastawi zulumatu wan nur, ko kuna gani da dufai da haske suna daidai? Da kafirci da imani ɗaya ne? Da musulunci da kafirci ɗaya ne? Ba ɗaya bane, Allah gafarta mala. Am ko kuwa wayannan da suka ki biyayya ga Allah, suka ki biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka ki biyayya ga Alqur'ani mai girma, ja'alu lillahi shuraka'a, sun sanya ma Allah abokan tarayya, gumaka daban-daban, da na mutane da na duwatsu da na itatuwa ne. Wa'annan abun bautan nasu da suka sanya wa Allah, khalaqu, har suka yi halitta, ka khalqihi, yadda kaga halittan Allah, kuma da aka gwama da halittan Allah da halittan gumakan nasu, fatashabaha al-khalqu alayhi, sai halittan ta yamutsa, aka kasa ware ta Allah, aka kasa ware ta su saboda gwaninta. Akwai irin wannan? Babu. Kul, ka faɗa musu annabi, Allahu, Allah ne khaliqu kulli shay'in, shi ne mahalicin dukkan su. Domin ai su ma la khaliquna shay'an wa hum yakhluquna, ba su iya halitta su akai su ba, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wa huwa al-wahidu, to Allah shine makaɗaici a wajen halitta. Wa huwa al-wahidu, Allah shine makaɗaici wajen bada doka. Wa huwa al-wahidu, Allah shine makaɗaici a wajen mulki. Wa huwa al-wahidu, Allah shine makaɗaici a wajen talautawa da azurtawa da cire rashin lafiya ya kawo lafiya. Dan kuwa musu yi kadai ba mai sa masa hannu. Al-qahhar, kuma mai fawa, mai ƙarfi akan bayinsa, idan yayi magana ba wanda ya isa, wanda yayi magana shi zai hallaka. Yan uwa musulmi, matsayin Allah kenan. Sai ya ce
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله.
Ya ce mana
كذلك يضرب الله الحق والباطل، فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض.
Ya ce mana
كذلك يضرب الله الأمثال.
Allah ne mai wannan fawa, anzala minas sama'i ma'an, shi ya saukar da ruwa daga sama, ba kuma wanda baya amfani da shi a duniya, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Da ya saukar da wannan ruwa, misali fa Allah yake yi, fasalat audiyatun bi qadariha, kwaruruka da kuzuzzubai da lambatu lambatu suka gudana, wato gurgudun cikansu, kowanne a ciki yana gudu sa, inji Allah, shine bi qadariha. Gudun nan da ruwan yake na kuzuzzubai da lambatu, fata mala saidu zai sailu zabadan, sai wannan magudana ta ɗauki zabadan, kumfa rabiya, kumfa katuwa mai kumbura sama, in ji Allah tabaraka wa. Ko ku taɓa ruwa yana haka ba, yana gudu yana ɗauke da kumfa. To ɓangaren ruwa kenan. Ruwan nan shine alqur'ani, kumfan nan shine abin da ba qur'ani. Dama misali Allah ce zai buga.
To bayan ya buga misali da wannan kumfa na ruwa, zai sake buga misali wa mimma yuqiduna alaihi fin nari ibtida'a hilyatin. Akwai kuma abin da ake hura wuta a kansa don neman kayan kawa a ciki, shine ƙarfe, shine zinare, shine azurfa. Tafi menene makera, za a ce maka wannan ƙarfe ne, wannan kuma kashin ƙarfe malam ya'u ta maka ai sai an gyara. In ka je makera za ce wannan shine tsaban ƙarfe, su tara wani abu gefe su ce wannan kuma kashin ƙarfe. To da ƙarfe da kashin ƙarfe Allah yake so ya buga misali. Don ana sa ƙarfin idan ma an buge shi kashin ƙarfe ya fita, za a yi aska, za a yi almakashi, za a yi fattanya, za a yi gatari, za a yi duk abin da ake so, za a yi lauje da tsaban ƙarfin, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan zinari ne, in kashin ya fita, ɗan abin da za a yi kwalliya da shi zai fito. Idan azurfa ce, in an zubar da dattin, tsaban azurfan zai fito. A je a yi duk abin da ake so da shi na kwalliya. Aw mata'in, ko kuma wani amfani na daban, zabadun misluhu, wanda yake da kumfa irin wannan. ‘Yan uwa musulmi, tsantsan ƙarfe da tsantsan azurfa ba kashin ba, da tsantsan zinarin nan shine Alƙur'ani. Kashin ƙarfe da dattin azurfa da dattin zinari wanda yake fitan nan shine wanda ba Qur'ani ba. Allah ya gama misali, mai hankali sai ya hankalta. Yan uwa musulmi, wannan tsari na Allah shine zinare, shine gold, shine ruwa lafiyayye wanda ba kumfa ba, wanda ya bi shi ya tsira. Kazalika, kamar yadda kuka ji wannan Allah yayi wannan bayanai, ba wai ruwan ba ne, ba wai zinarin ba ne ko azurfa ko kyakkyawan ƙarfe ba, a'a, yadribullahu al-haqqa wal batila. Allah yana buga misalin gaskiya tsakaninta da ƙarya. Allah na buga misalin Alƙur'ani da wanda ba Ƙur'ani ba. To Allah ya ce to ku biyo a misalin nan, ku biyo shi a hankali. Fa amma zabadu, ku sa ido, kwaruruka sun cika sun tumbaɗa, kwazazzabai sun cika sun tumbaɗa, dubi ruwan da aka yi kwanan nan. Ko a hanya kana ganin kumfa. To Allah ya ce ka bi shi da kallo, fa yazhabu, zaka ga kumfan ya tafi jufa'a, ya bushe a banza. Kafin a jima ba shi sai ruwan kawai yana gudana. In ji Allah, duk komi ya gushe ya bar littafin Allah. Yau shekara 1000 da wani abu, gashi nan gold ɗinsa, gashi nan kyakkyawan ƙarfinsa, gashi nan zinarinsa, ba abun da ya taɓa shi. Har yau ba a zauna aka ce a yi wani ilimi da za a tace Alƙur'ani ba. Wane uwar mutum ma kai? Uwar mutum ma ta yi kaɗan. A yi wani ilimi maluma na duniya, ba fa na yanzu ba, na da, ƴan uwa musulmi. A ce a taru a yi wani ilimi a ƙago a tace Alƙur'ani. A hudda na ƙarya a bar na gaskiya. A hudda ba'ibi a bar tabbatacce. Wane mutum har yau. Malam, kun ji ruwa, kun ji gwal, kun ji azurfa, kun ji tama kyakkyawan ƙarfe. An karkaɓe dattin, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce haka nake yin misalin gaskiya tsakaninta da ƙarya. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasa. Amma abin da zai amfanar da mutane su yi aiki da shi su je su shiga aljanna, fa yamkusu, zai zauna fil ardi, a bayan ƙasa, ba wanda ya isa ya tumɓuke shi. Idan ruwan ne ka ɗauka, ɗauki gatari ka bi shi, za ka samu shi, ɗan uwa musulmi. Malam, Allah ya gama misali. Kar ku yi tsammanin ƙarfin ne, kar ku yi tsammanin ruwan ne, kar ku yi, a'a, kazalika yadribu Allahu al-amsala. Yadda kuka jin nan Allah misali ya buga mana. Ba wai ruwan ne kawai ba, a'a, ya maka misali da abin da hankalinka ya sani. Yana so ya misalta littafinsa Alƙur'aninsa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce
للذين استجابوا لربهم الحسنى.
Ya ce mana
والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لابتدوا به.
Ya ce mana
أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Ya ce Allah ya ce lillazina tajabu li rabbihim. Allah ya alƙawari malam. Duk waɗanda suka ansa wa Ubangijinsu akan irin wannan bayani, ko su waye, Allah ce ga alƙawari na da su alhusna, in kiyama ta tsaya suna da aljanna.
To Allah ku ji malam. Alhusna, Allah ya ce na yi alƙawari. To wannan bayanai dai malam, mutum mai imani dai wanda ayoyin nan suka yi, me ya rage wa mutum? To duk wanda suka ansa wa Allah wannan kiran nasa dai, in kiyama ta yi, Allah ce alhusna, na yi alƙawari suna da aljanna. Amin, albarka alqur'ani. Wallazina lam yastajibu lahu, wa'anda ku ba su ansa masa ba, ka ganganci. Wa'anda ku suka ki ansa masa, to daga cikin su, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce su suka mallaki taskokin arziki na binan na bayan ƙasa gaba ɗaya jami'an. To Allah ku ji fa misalin nan. Alhaji Muhammadu, irin kuɗin kunna da ire-irenka, kuma ba naka kaɗai ba, na duniya. Kuma duniyan ba wai ba taskan kuɗin da suke banki ba, da gidajen da kayan bishiyoyi da dabbobi da zinarin duniya da azurfan duniya da duk abin da duniya ta mallaka kawai. A ce nasa ne, ninkin duniya ɗaya. Allah ya ce wa mithlahu ma'ahu, a sake ninka masa misalin cikin duniya tare da misalin farko. Ninki nawa kenan? A ce kowannensu ya mallaki haka, in dai ba su ansa wa Allah nan ba. Lafta dawo bihi, su ba da fansansa akan Allah ya karɓi wannan fansa, kar ya sa su a wuta ranar kiyama. Ko ma cikin su wato Ali Imran ya ce ma tuqbila minhu. Allah ce ba za a karɓa musu ba. Me Allah zai da wannan? Ya shi ya halitta shi. Kawai ɗan wuta ne, in ji Allah. Ula'ika, irin waɗancan da lahum su'ul azabi, suna da mummunan hisabi. Suna da mugun hisabi. Mugun hisabi shine bayan an gama tsaye da kiyama an yi hisabi a ce to go ku tafi wuta. Wa ma'awahum jahannam, wa makomansu shine wutar jahannama. Allah kare mu, albarka alqur'ani. Allah da kansa ya ce kai wa bi'sal mihad. Bi'sa fi'lu madin jamidun li insha'i dhanni. Al mihadu fa'ilu bi'sa marfu'un bid-dammati wal makhsusu bizanni naru jahannama. Abun zargin shiga wutan jahannama ne, ɗan uwa musulmi. Allah ce tir da makoma da shimfiɗa a ce mutum zai koma cikin wutan jahannama. Lokaci ya yi ko? Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda Allah ya ba mu dace muka faɗa daidai, ɗan uwa musulmi, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ɗan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da ni'imarka da rahamarka, Allah ka zauna da ƙasar mu nan lafiya. Allah muna roƙonka da ni'imarka da arzikinka ya Allah. Allah ka cire tsoro da firgicin nan, ka kawo mana aminci a bayan ƙasar nan. Allah tsanani da ake fama da shi, Allah ka ɗauke, ka kawo mana walwala da wadata, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Maƙotanmu ƙasashe su ma Allah ka ba su zaman lafiya da wadatar arziki. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Amin. Alqur'ani. Amin. To, Allah ƙara buɗe, Allah ƙara. Alhaji Muhammadu, Allah shi ƙara buɗe, Allah sami zani. Masha Allah. Sannu, sannu.